Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Da Allah idan yau ku taɓa shigowa cikin channel ɗin Farfajiyar Mata, ko kuma ana shiga ana kalla a fita, to da Allah a daure a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So shirin Farfajiyar Mata, kamar yadda ku sani, shiri ne da yake duba game da abubuwa waɗanda suka shafi mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje da kuma magance matsalolin ciwon sanyi da ma buɗewa wanda mata suke samu a sanadin haihuwa ko kuma dai wani dalili na daban. So yau ma insha Allahu shirin za mu magana akan abubuwa da suke, ko mu ce maganin irin wannan buɗewar da mace take samu lokacin haihuwa ko kuma can wani abun na daban. Kun san cewa darbejiya tana maganin waɗannan abubuwa, tana maganin wannan buɗewa da kuma wannan tusa gaban da ake cewa mutum ya dinga jin iska tana fitar masa ta gabansa. So abubuwan da ya kamata a ce an yadda zaki magance wannan matsalar kenan da darbejiya. Amma kafin sannan, kada ku manta shirin Farfajiyar Mata kuke saurara. A shiga YouTube channel ɗinmu, a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment. Da Allah kada a dinga shiga ana gani ba tare da an yi subscribing ba. A daure da Allah a yi mana subscribing kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai sai a yi mana liking, a yi mana share. So farko za ki samu ita darbejiyar ki. Kika samu darbejiyar ki, sai ki wanke ta. Darbejiya dai wannan da kuka sani, sai ki wanke ta, ki tsaftace ta. Sai ki zuba ta a tukunya, ki zuba ruwa, ki saka ta da ɗan yawa, ruwan da ɗan yawa ya tafasa. Idan ya tafasa, so sai ki sauke, ya tafarfasa, ya tafarfasa sosai, sai ki sauke. In kika sauke, sai ki bar shi ya huce. Ya huce dan kansa ba tare da kin sirka ba. In ta huce, ruwan nan ya huce dan kansa na darbejiyar nan dafaffiya ba tare da kin sirka ba, sai ki taɓa ki ji in yayi miki daidai inda hannunki zai shiga. Kika taɓa kika ji zafin yayi, so sai ki ɗauko robar ki wanda kike amfani da ita, sai ki zuba, ki juya a ciki, sai ki shiga cikin wannan darbejiya, ki zauna a ciki. Mararki ya zama ruwan ya shawo har kan mararki, ya taho kamar wajen cibiyarki. Yauwa, inda za ki gasa mararki sosai da kuma jikinki, ruwan yana shiga ta cikin vagina ɗinki sosai. To za ki ga irin abubuwan da za ki fitar da irin dattin da za ki fitar, kuma insha Allahu wannan buɗewar za ki maganin abun, za kuma ki za ta yi miki magani har na ciwon sanyi ma da ma waɗansu cututtuka. Kun san ita darbejiya tana maganin abubuwa da yawa. Sirri ce mai zaman kansa, mun fara baku wannan ɗayan. Insha Allahu kin wuce da wannan buɗewar kuma kin yi maganin wannan tusar gaban da take fita, wannan iska insha Allahu. A ɗauki tsawon lokaci haka, a ɗauki kamar sati ɗaya kina yi, yauwa, ko duk sati ki yi sau uku. Amma yanzu in kina cikin matsalar, za ki iya ɗaukar sati 2 ma kina yi. So daga baya kuma a hankali domin rigakafi za ki iya a sati sau ɗaya, sau biyu zuwa uku insha Allahu. Za mu dakata a nan, za ku ji mu da wani sirrin na gaba. ‘Yan uwa mata, da Allah har ma da mazan, idan yau ku taɓa shigowa cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata, da Allah a daure a mana liking, a mana subscribing, a mana share, a mana comment, kuma a mana subscribing. Da Allah a daina kalla ana hucewa. Muna godiya. Kasance da mu cikin shiri na gaba.